Dabara ta. Godiya marar adadi ga Ubangijina mai kowa mai komai da ya bani iko da dama da basiran kawo muku wannan ɗan littafi, ya ara min lokaci na karanto muku shi. Allah ya ƙara wa Annabi daraja, amin. Haka zalika na sadaukar da wannan ɗan labari ga masoyana a ko'ina suke. Allah ya bar zumunci. Na gode da addu'o'inku, fatan alkhairi a gare ku nake daɗa yi. Allah ya taimake ku, ya kare ku daga sharrin masu sharri, ya rufe asiri duniya da lahira. Na gode da ƙaunar ku a gare ni. Godiya ta musamman a gare ku iyayena. Allah ya ba ku abin da kuke nema, ya haɗa kanku, ya haɗa kan zuri'a, ya kare ku, ya kuma kare muku zuri'a daga duk wani abin ƙi, ya raba ku da duniya lafiya. Addu'a ta a gare ku ‘'yan ƙannena, kuma Allah ya yi muku albarka, ya shirya mini ku, ya kuma ba ku lafiya da abin da lafiya za ta ce, kuma ba mu ikon tarbiyyar da ku bisa tafarki na addini, ya azurta mu da ilimi mai albarka tare da sauran 'ya'yan musulmai baki ɗaya. Haka zalika ina yaba muku dukkan masoyana a faɗin duniya, musamman masu bugo mini waya da masu yi min text. Abin da ya kama ta ɓangaren social network, na gode sosai. Na gode ƙwarai da ƙaunar ku gare ni, na gode. Haka zalika jinjina ta musamman gare ku Dr. BPY tare da Dr. Shan'una. Allah ya saka da mafificin alkhairi, na gode sosai, na gode. Dabara ta, littafi na ɗaya. Littafin da ya samu rubutawa daga Maryam Salisu Sharifai. To, yau dai labarin namu ya tashi a taskan Sharifai ne, inda ni ma nake cewa za ku saurari littafin Dabara ta, littafi na ɗaya, tare da ni naku ɗan Hamza, kana kuma daga taskar ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Nake cewa a yi sauraro lafiya. Sunan labarin namu kenan, Dabara ta. To, farkon labarin namu dai, cikin nutsuwa ya sallama a ɗakin babban nashi. A zo ne ya sami babba gefensa, Inna Shatu ce ke dama masa fura. Barka da yamma, baffa. Aliyu, har kun taso ne? Mun taso. Ya karatun? Alhamdulillah. To madalla. Inna, ina yini? Lafiya lau Aliyu. Ya karatun? Alhamdulillah. To Allah ya taimaka. Amin. Baffa, dama wata 'yar shawara ce na zo muku da ita. To ina jinka. Baffa, da Allah alfarma nake nema, tun da su Hafiza da Saratu ba su samu yin karatun boko ba, gashi har za an aurar da su. Baffa, me zai hana a saka Hafsat da sauran ƙannena? Ilimin bokon nan yana da amfani yanzu baffa, ba ga ba namiji ba har ma mace, kowa nema yake. A fusace ya kalli Aliyu, kasancewar shi mutum mafaɗaci, nan da nan Aliyu ya shiga hankalin shi. Kai zaka nuna mini wani abin da zan yi? Ko bokon ce ta sanya kake neman karena ne? Kai haƙuri baffa, ba nufi na ba kenan. To ko bayan raina ban amince ‘'ya'yana mata su yi karatun boko ba. Banda shi, banda shirme, mene a rayuwar ɗin? Har guda nawa rayuwar take da za a bar ta ta wani ilimin nasara? Me za ta tsina nama ma wani idan ta yi shi? Kawai idan ta kasance ‘ya mace ne, da zaran ta balaga a aurar da ta ita, shine rufin asirinta, idan ba so kake ta ja maka fitina ba. Ga uwarsu nan, ke ce shaida, ko bayan raina ban yarda ‘ya'yana mata su yi karatun boko ba, tunda dukkansu mata ne. Kafin na mutu, idan ina da rabo na haifi namiji ba ni da damar ya yi boko, to shi kenan. In kuma na haifi namiji, ina da dama ya yi yadda yake so, amma ban da ‘ya mace. Cikin sanyin jiki Aliyu ya musu sallama ya fita, yana mai takaici na rashin na irin bauɗaɗɗen hali irin na babban shi. Daga ɗakin nan ɗakin mahaifiyar shi ya shiga, a zaune take tana ninke kayan da ta kwaso daga shanya. Umma, barka da yamma. Babana, kun taso kenan? Eh, ga abincin ka nan a gefenka. Umma, bar abincin nan sai an jima. A kusa da shi ta zauna ta zuba mishi ido na wasu 'yan daƙiƙai. Abinda abinka da uwa, tuntuni ta gano matsalar ɗan nan nata. Ran shi a ɓace yake. Babana, me ya ɓata maka rai daga dawowarka? Ko a makarantar ne? Girgiza mata kai yayi. Umma, ni da babba ne. Wai yaushe babba zai gane cewa karatun boko yana da amfani a wajen ƴa mace ne? Wai ni babana, me ya shafe ka da 'ya'yan shi ne? Kada ya sa su mana, ina ruwanka ne har kake ɓata rai?
Addu'a za ka yi Allah ya sa ina da rabon sake haihuwa, insha Allahu in dai ya mace na haifa za ni wanke maka takaicinka na son ‘ya'ya mata su yi ilimin zamani. Ai Umma, babba ya riga ya katse wannan magana a gidan. Ya ce ko bayan ran shi bai amince ba in dai ‘ya'yan shi mata ne su yi karatun boko. In dai mata ne bai yadda ba. Oho, su suka sani, laifin uwarsu ne da ba ta da ra'ayin kanta. Komai sai abin da Alhaji ya ce, ko daidai ne ko ba daidai ba ne, ita dai a wajenta daidai ne. Faɗar shi kamar faɗan Allah ne. Yanzu in wace dabara kika gani za a yi? Don wallahi ina matuƙar tausaya ma yaran nan. Ga su nan dai da kyau kamar 'ya'yan Larabawa, amma wani abin takaici babu ilimi. Kina gani su Hafiza da Saratu, yaran nan kyawawa, amma ya ɗauki tsofaffi ya ba su. Wallahi da sun yi karatu da ba za su aura, ba za su yarda a musu wannan ba, aura musu wannan dattijan ba, duk sa'o'in shi ne ba. To wai babana ina ruwanka ne? Umma, irin halaccin da babba ya mini nake dubawa, shi yasa yanda ya so ni da samun alherin rayuwa ni ma nake fatan alheri da 'ya'yan shi. To shi da uwarsu ba su ga haka ba. Ba sai ka haƙura ba, ba na son kana damun kanka, ka ɗauki abinci ka ci. Ta miƙo mishi ya karɓa, yana sai suna hira tsakanin ɗa da uwa. Hassan da ɗan uwan shi Husaini asalinsu mutanen Gaya ne, wacce take cikin jihar Kano. Su uku iyayensu suka haifa, su biyu, sai gambansu wanda tun da ran iyayensu aka yi mata aure a can Gaya. Bayan rasuwar iyayensu ne Hassan suka ɗan sai da 'yan gonannakinsu suka shigo garin Kano, inda suka samu gida a unguwar Yola. Nan suka tare da iyalansu. Sunan matar Hassan Aisha, matar Husaini Abu. Matar Hassan Bafulatana ce, Bunkure ce, yayin da matar Husaini ta kasance ita 'yar Gaya ce. Bayan dawowarsu garin Kano, matan Husaini ta haihu ɗa ɗaya namiji. Ranar suna da ta zagayo aka sa wa jaririn sunansa Aliyu. Sai da Aliyu ya shekara 5 sannan Allah ya bawa Shatu matar Hassan ciki. Murna a wajen Hassan da ɗan uwan shi ba a magana. Allah ya sauƙi Shatu lafiya, ta haifi ‘yarta ɗiya mace, aka sa mata sunan kakarta Fatima. Tun daga nan haihuwa ta ɓalle wa Shatu. Matar Husaini kuma wani ikon Allah, tun daga kan Aliyu suna nan dai suna ta addu'a. Su Hassan kuma kasuwanci ne ya bunƙasa a kasuwanci, a kasuwar Kwari suke sai da atamfofi, domin yanzu Husaini ya sayi fili a Jambulo ya gina gidan shi mai kyau, yayin da Hassan ma ya fi jin daɗin zaman Yola cikin jama'a. Don haka ma sai kawai ya sayi wani kango da kusa da shi ya ƙara buɗe gidan shi. Duk suka haɗu sun ɗan yi nesa da juna, hakan dai bai hana su zumunci ba. Haka iyalansu koyaushe ‘ya'yansu ma a gidan Hassan ko gidan Husaini suke. Duk matan nan nasu ba shiri, duk da matan nan ba shiri suke sosai ba, hakan bai hana ‘ya'yansu zumunci ba, don dukkansu tsayayyu ne a gidajensu mazajen, barin ma Hassan wanda yake shi mai tsananin zafi ne. Ana cikin haka ne Hussaini ya shawarci ɗan uwan shi akan su sanya yaransu a makarantar zamani. Ƙememe Hassan yaƙi, cewar shi fa ‘ya'yan shi duka mata ne, mace kuma ilimin zamani ba shi da amfani a gare ta. Duk yanda Hussaini ya so ya nuna wa ɗan uwan shi gaskiya, yaƙi. Ilimin yanzu babu wani ‘ya mace ba namiji, ilimi na da amfani. Duk wani mataki da namiji ilimin shi zai iya hawa ya hau, to mace ma za ta iya hawa. Amma sam Hassan ya ƙi, ya baɗa wa idanun shi toka, ya ƙi sa ‘ya'yan shi a boko. An dai sanya su a islamiyya da allo, su ma ba wani ba da ƙarfi ba ne, don nan ɗin ma kuma fin ƙarfin shi da aka yi ne cewa su yi ilimin addini ba a hana ba, suna dai zuwa ne maganin zaman banza. Burin shi dai kawai su isa aure ya aurar da su. Ita kuwa Shatu babu abin da ya dame ta, ita duk abin da mijinta ya yi to daidai ne, don tana matuƙar shayinsa. Kasancewar shi mutum ne mafaɗaci, ita kuma gashi tana bala'in san shi, ba ta son ɓata ran shi, domin yanzu hatta shiga danginta duk da dai tana da ƴan uwa a Kano ya hana ta. Haka ƙawaye. Kai shi ko a maƙota ma bai yarda ta je ba, ko da wani abu ne idan ya faru da su, haka bai yarda kowa ya shiga gidansa ba, domin ya ce barin ‘ya'yanka ko matarka tana shiga cikin jama'a to shi yake lalata mata tarbiyya. Haka zalika shi ma idan ya dawo daga kasuwa yana gida, ba zai zaman majalisa ba tsakanin shi da jama'ar unguwa, to sai dai sallama. Haka idan rasuwa aka yi, yana zuwa ya ta'aziyya ko ya jaje, To ya gama yin abin da zai kai shi kenan. In ka gan shi to sai dai wa jama'a sallama ya kama gaban shi. Idan ka ga baƙi a gidan shi, to ɗan uwan shi Husaini ne ko iyalin shi. Kwatsam wani tashin hankali ya same su. Daren Alhamis ne barayi suka dira a gidan Husaini, sun umarce shi da ya ba su kuɗi, ya yi musu gardama don abin kamar haɗin baki. A safiyar ranar ne ya karɓo kuɗi a banki da zummar washe gari zai tafi Lagos. Sannan kuma gashi kuɗin ba nashi ba ne shi kaɗai, don haka sai ya musu musu ya ƙi ba su. Ba su yi wata wata ba suka dirma mishi bindiga. Matar shi da take gefen shi ta kurma ihu, nan fa suka sa mata duka, hakan ne ya ja mata suma. Aliyu kuma rikicewa ya tashi, wani ya saita bindiga zai harbe shi, nan shugaban su ya hana shi. Sun birkita ko ina suka samu kuɗi masu yawa, don tunda suka fara fashi ba su taɓa sa'a irin na yau ba. Gabatowar asuba ne suka hanzarta suka bar gidan. Bayan fitar su kuwa, da gudu Aliyu ya faɗa maƙotansu yana neman agaji. Jama'a suka cika gidan suka kinkimi Usaini da mai ɗakin shi sai asibiti. Ita ta farfaɗo, Aliyu kuma tuni ya garzaya gidan babban shi ya sanar masa. Nan suka yi asibitin Murtala. Hassan ya kaɗu iya kaɗuwa yanda ya ga ɗan uwan shi kuka yake kamar ƙaramin yaro. Ya gigice umarci likitocin su taimaka mishi su ceto ran ɗan uwan shi. Likitoci suka yi iya abin da za su yi, amma ƙarar kwana. Husaini dai ya amsa kiran ubangijin shi. Bayan sadakar bakwai, Hassan ya nemi mutanen da suka ba wa Husaini haƙƙin su ya biya su, wasu suka karɓa, wasu kuma suka yafe. Da yake kuɗin yana da yawa, har jarin Hassan sai da ya gurgunce, haka ma kuwa kayan shagon Husaini. Don haka matar Husaini ta ba da shawara, mai zai hana a sai da gidansu. Hassan dai bai so ba saboda Aliyu, to amma ba yadda za a yi, don gaba ɗaya 'yan uwansu sun yadda da a sai da gidan domin a sauke masa nauyi. Nan aka sayar da gidan, ragowar kuɗin Hassan ya saya wa Aliyu fili a nan wannan wurin. Daga nan Aliyu har mahaifiyar shi suka Hassan ya ƙara jari da sauran, amma ya ƙi ya karɓa. Nan da Hassan ya dawo ɗan tebur a kasuwan Kwari, kuma ikon Allah haka jarin yake ɗan haɓaka, yake ciyar da iyalan shi da Aliyu da mahaifiyar shi. Don tun bayan 40 ya ce su dawo gidan da zama. ‘Yan uwanta sun zo tafiya da ita, Hassan ya ce a'a, su bar ta ta gama ta kaba domin haƙƙin ciyar da ita akan shi take. Bayan gama ta kaba ne Hassan ya ɗauki Abu suka tafi can Gaya inda iyayenta suke. Bayan gaisawa da babanta, nan fa Hassan ya gyara zama. "Baba, dama wata buƙata na zo da ita." "Ina jin ka." Cewa ne mai zai hana a bani Abu na aura ko saboda Aliyu? Murmushi baban Abu ya yi ce, "Ni kaina Hassan na yi tunanin haka, to amma kana ganin ɓangaren mai ɗakin ka baka da matsala, ba za ta ga kamar cin fiska ka mata ba?" "Insha Allahu baba, babu wata matsala." "To Allah dai ya tabbatar, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Bara ina zuwa." Ya miƙe shige cikin gida wurin mai ɗakin shi Laraba, ya kwala mata kira, "Mai gida, gani." "Ina Abu?" Ta shiga bayi, kujera ya ja zauna, ajiye buta ta yi ta tsugunna can gefe. "Dama ɗan uwan mijinki ne ya zo min da wata magana wacce ne kaina na yi tunaninta, to sai kuma gashi cikin ikon Allah ya zo da ita cewar yana so ya aure ki. Har sai da hantar ciki na ta ji ta kaɗa, saboda dama tunanin zamanta da Kyauta, wato matar babanta, kafin aurenta ma a kullum suke rigima suke. Ta ji daɗi ba kaɗan ba na wannan abin. Baba, na amince." "To madalla, Allah ya tabbatar da alkhairi." Ya koma ya sanarwa Hassan. "Don haka ina ganin rana ita yau kawai ya kamata a ɗaura aure. Baba, na gode sosai, Allah ya ƙara girma." "Amin, amin." Daga nan suka yi sallama da zummar nan da kwanaki 3 zai dawo. Bayan ya koma gida ne Indo ta shigo ɗakin shi da kwandon abinci. "Alhaji, har ka dawo? Sannu da zuwa." "Yauwa," ya amsa a taƙaice. "Wallahi duk na ji gidan babu daɗi." A kaikaice kalle ta. "Allah ko?" Gyaɗa kai ta yi, wadda duk wadda ya fahimci rayuwa to zai gane abin da ta faɗa iya bakinta ne kawai, don ita mace ce wadda ba ta son wani ya raɓe su ko da danginta ne, saɓanin mijin nan nata, shi kuma yana matuƙar son ƴan uwan shi. Jama'ar unguwa ne dai da wasu baya so su yi hulɗa da iyalin shi, domin a tunanin shi za su gurɓata mishi gidan shi. "Da gaske baki ji daɗin tafiyar Abu ba kenan a rayuwa?" "Eh wallahi." "To sha kuruminki, rana ita yau za ta tare a gidan nan. A taƙaice dai ina mai sanar da ke zan aure Abu ko dan Aliyu ya samu sakewa a gidan nan." Dafe ƙirji ta yi, "Allah, auren Abu?
Alhaji, auren Abu za ka yi kuma insha Allahu. Ya faɗi haka fuskan shi haɗe ba alamar wasa ma. Ai kuma ba shawara nake nema ba. Banda abinka Alhaji, idan Aliyu ne, Aliyu ɗana ne, zan riƙe shi tamkar ni na haife shi. To ai ba shawaran ki na nema ba, na sanar miki ne domin in fita haƙƙinki a matsayin ki na matata. Amma sai nake ga kamar cin fuska ne hakan, ka sani dai sarai ba shiri muke da ita ba. Ba ka ganin zaman nan namu ba zai yiwu ba? Ke saurara tukunna. Kada ki kuskura ki kawo mini wani shashancin banza, kin isa ki hana ni yin abin da zan yi ne ko abin da ne niya? Ke lokacin da zan aure ki, waye ya ban shawara? Tashi ki fice min daga ɗaki, mahaukaciyar banza wacce bata san ciwon kanta ba, sha sha sha. Sum sum ta tashi ta fice, zuciyarta kamar za ta fito. Bayan ya jawo kwanon abincin ya ci ne, Hafiza ce, wato babbar yarsa, ta yi sallama ta durƙusa gefe. Alhaji da yake dama haka suke kiran shi, barka da yamma, kun yi ne lafiya? Lafiya lauya, mai gidan naki? Lafiya ƙalau. Me ya fito da ke? Ina cewa watan ki ɗaya kenan da zuwa, shine yau kika sake fitowa. Ba za ki daina yawon nan ba ko? Alhaji, asibiti na kai takwaranka, ba shi da lafiya, shine na biyo na gaishe ku. Me ya same shi? Zazzaɓi ne yake da gudawa. To shine daga shegin iya yi kawai irin naku, wato nasara sun koyar da ku jelen zuwa asibiti, shine dan zazzaɓi kawai zaki kai yaro asibiti ko ki fito yawo. Wani asibiti ne? Babu kemis ne a wurin ku da ba za ki je ba a bashi magani? Alhaji, baban shi ne fa ya kafe sai an kai shi asibiti. To shikenan, sai ku tashi ku tafi. So ai ta yi dama dama ai ta danna musu ƙarfe a jiki, idan ya yi musu illa ko kuka sani. Nan suka ɗan taɓa hira domin Alhaji Hassan duk zafin shi mutum ne mai son iyalan shi da 'ya'yan shi. Goggo, lafiya na ganki kin yi jigum? Yau ba dole ki ganni na yi jigum ba. Yan uwan Alhaji sun zuga shi akan ya auri Abu domin ta haifa mishi ɗa namiji. Murmushi Hafiza ta yi, ke ma goggo kin san Alhaji ba a sa shi ba a hana shi, kawai dai shi ya niyya haka kike gani. Wayannan mutane ni na san halin su. Yau goggo ta zo mana idan dai wani abin za ta tsinana a gidan. Faɗan Alhaji ai shi kaɗai ya ishe ta, don babu mai juriyan zama da shi sai ke ɗin. Ni na san ba za ta iya juriyan zama ba, kuma na san ba za ta iya yi masa biyayyar da ke kike masa ba. Eh to, ai baya gani. Gashi nan dai zai kwaso ta bayan ya sani ba shiri muke da ita ba. Ina Aliyun ne? Ya kai shi makaranta a Zaria, Waye University. Baki ga kuɗin da ya kashe mishi ba, tunda shi namiji ne. Ga kunan ku da kuke ‘ya'yan shi ma akan wani ra'ayi nashi bai bar ku kun yi karatu ba, gashi nan yana kashe ma ɗan wasu, duk ya biya tsiya ta kanshi a kansu. Nan dai suka yi ta hira tsakanin uwa da ‘yarta. A gefe guda kuma ya kasance Asabar Abu ta tare a gidan sabon mijinta Hassan. A babban falon shi haɗa iyalan shi, dama kuma a tuntuni ya yi ma Aliyu waya, shi ma ya zo. Gyaran murya ya sanne ce, abin da ya sa na tara ku a nan gaba ɗaya shine ina mai son sanar da ku cewa a yau Zainabu Abu ta zama matata, don haka ina so ku ɗauke ta a matsayin uwa. Kuna ji na? Suka amsa gaba ɗayansu. Ke kuma Abu, dama yaran nan duka ‘ya'yanki ne gaba ɗaya, su biyar ɗin nan a gabanki aka haife su. Ina so ki ɗauke su kamar yadda za ki ɗauki Aliyu. Kina ji na? Ina ji Alhaji. Ya sallami yaran ya juya wajen iyayen. Ke kuma inda ke ce babba, ina fata za ki ja girman ki ku zauna lafiya. Kin san hali na sare, idan kika gaya ma wani ke za ki gaya wa wani, ba dai a gaya miki ba. Lanƙwasa harshe ya yi cikin salon lanƙwasa harshe ta cikin salon kissa da munafurci ta ce, babu komai Alhaji, insha Allahu za ka same ni mai biyayya ga umarninka. Dama na sani ba ni da matsala da ke. Murmushi ta domin jin daɗin yabonta da ya yi. In ƙasa ƙasa ta wani zuba ma Abu uban harara. Abu, na juyo gare ki, har ga Allah na aure ki ne domin Allah. Sannan kuma irin zaman da kuka yi da ɗan uwana, Allah har ya yi mishi gafara na lafiya, ba a taɓa jin kanku ba. Sannan don Allah ki nutsu, don Aliyu ina son shi ma ya buɗe ido ya ganki a nan ne kawai ya ji daɗi. Haka zai sa ya ji daɗi, ya samu sanyin maraicin da ya same shi. Don haka ina fata za ki zauna da kowa lafiya. Haka kuma ina fata za ki riƙe min yarana tsakani da Allah. Kin san ni sarai ina son yarana, don haka ina so in kina so mu zauna lafiya to ki je ki ji ni da kyau, ki rungumi yarana. Kina ji na? Na je ka Alhaji. Magana ta biyu kuma bana son yayayen jama'a, na fi so ku yi zaman ku a nan, ku yi rayuwar ku ko kaɗai. Alhaji.
Ko da ƙawaye na ne baka amince su zo ba? Ƙwarai da gaske, su waye suke ɓata tarbiyya idan ba ƙawaye ba? Su ne mutane na farko da suke lalata tarbiyya da zaman aure. Don haka ki nisance su, su ma su nisance ki. Ga abokiyar zaman ki nan, idan hira ne ku yi, ban hana ba. Durƙusowa Indo ta yi kamar za ta yi mishi sujjada. To Alhaji, mun gode, Allah ba mu ikon bin umarnin ka. Murmushi, to amin uwar gida. A koyaushe yana yaba mata wajen yi mishi biyayya. Zainab ya kalla kuma, za ki iya tafiya. Jikinta a sanye ta miƙe don tana jinjina kissar Indo. Banda kissa dai a ganin ta wannan babu wani abu sai dai munafurci. Ba ta ga abin godiya ba. Bayan ya ɗan danne musu haƙƙinsu, wai fi sabilillahi a ce ba za su yi hulɗa da kowa ba. Duk da dai ta san tun suna zaune tare haka ya sanya mata doka a gidan. Tunaninta ganin lokacin suna da ƙuruciya ne yasa tun yana tunanin yan zuga ne shi yasa, amma fi sabilillahi goɗe goɗe da su, waye zai wani zuga su? Amma tsabar munafurci irin ta Indo ko a jikinta, ita kam tun a halin yanzu ta fara jin wurin Hassan ya fara fita daga kanta. Ita dama ta aure shi ne don ɗanta ya samu ya wala a gidan ɗin. Ta san mugun halin Indo, ba ta ƙaunar ɗan kowa sai nata. Haka zalika kuma ta yi ne domin gudun auren ƙauye, don ta sani sarai babanta cewa zai bai yadda ta zauna ba babu aure. Ɗaukan da zai iya ba ma wani a can ƙauye, ita kuwa zuwa can gaskiya ba za ta iya ba. Simar su ma wani irin yanayi. Ta zo birni ta waye, ga mijinta Husaini, Allah ya ji rai, ya yi mata gata don bata cimar banza. Hakan ya sa Indo ke jin haushinta a zamanin da suke tare. Ta wani ɓangare kuma ƙyashi ne kawai irin na Indo, ita ma daidai gwargwado dai tana samun cima mai kyau da kulawa. Wannan kenan. Bayan wata 2 da auren Abu da Hassan, Abu da zaman gida gaba ɗaya ya yi mata zafi, sun ba ta jin daɗin zaman gidan ɗin gaba ɗaya, sai dai kaga ta zauna ta shiru, ba ta da abokin hira. Dangin da sam ta ƙi sakin jiki su yi mu'amala mai kyau tsakanin su, sai dai habaici da yaɗa baƙar magana. Haka zalika ‘ya'yanta ma ta hana su mu'amala da Abu. Mai gidan kuwa mai bauɗaɗɗen hali ne, shi sam baya yarda ya zauna ya yi hira da iyalin shi, wai a ganin shi hakan ɗin zai kawo rene su rena shi. Idan ka ga hiran shi to shi da 'ya'yan shi ne in suka zo ko kuma Aliyu. Wata safiyar ranar Lahadi ne ta kasance zaune a ɗaki, duk abin duniya ya ishe ta domin ta rasa irin matakin da za ta ɗauka kan Indo. Ta shige mata hanci da kudundune, ta hana ta rawar gaban hantsi, wanda ranar Juma'a ne ya zo hutun ƙarshen mako daga makarantarsu, wato inda ya zo daga makarantarsu inda yake karatun injiniyarin. A halin yanzu dai yana aji huɗu, wato dai yana 400 level kenan. Ayyo Allah. Aliyu dai yaro ne nitsatse, gashi nan da ilimi, bai baya shiga harkan yan mata. Duk yawan yan matan da suke san shi, to wannan ba shi ne a gaban shi ba, karatun shi kawai yake yi. Wai goggo, me yake faruwa ne? Duk sati idan na zo zan same ki, sam ba ki da walwala. A gaskiya idan dai koyaushe zan riƙa zuwa ina tarar da ke a wannan yanayi, zan haƙura da zuwan nan ko don ma na kasance da ke. Koyaushe zuciyata ba ta mini daɗi na ganin yanayin da kike ciki. Ba ki tunanin hakan zai sa na samu matsala a karatuna? Babana, ka yi haƙuri, kada ka ce za ka bar karatunka ko ka sa damuwa a ranka ka samu matsala a karatu. Sanin kanka ne karatun nan naka shine burinmu daga ni har mahaifinka. To goggo, in dai har kina son karatu na ya amfane mu, to don Allah ki daina sa komai a ranki na damuwa, ki rungumi kaddara da yanda Ubangiji ya tsara miki. Shikenan babana, Allah ya mana jagora, amin. Zan ci gaba da haƙuri. Daga nan suka ci gaba da hiransu. Salamu alaikum, ta maimaita har sau uku. Daga Indo har 'ya'yanta babu wanda ya amsa sallama. Suna jere akan tabarma a tsakar gida da uwan ɗin su shida suna shan iska. Cikin ladabi Fatima ta tsuguna har ƙasa. Inna, ina yini, lafiya? Ta amsa a taƙaice. Goggona ciki ne? Ki duba ɗakin tammana ki babbiya kawai. Da can in kin zo tambaya ta kike ko kuwa iskanci za ku ƙaraci munafurcin ku ai. Kuma ni na kusa na yi wa abin tufkar hanci, don wallahi zan sanarwa Alhaji don ba za ki ƙara shigowa ba. Kalan ma ki ɓata mana tarbiyyar yara. Idan ma munafurci ake haɗa da ke, to lallai yaran mu sun fi ƙarfin ku. A kimtse suke, yadda muka kai ƴan uwansu ɗaki tsaf, haka za mu kai sauran munafukai kawai. Kin wani shigowa mutane sumui sumui, bayan kuma mun san komai an gama barbaɗewa a titi da sunan wai ana karatu. Abin da ta ce kenan. Da ta ji hayaniya ta yi yawa ne tsakar gida ta fito. Abu ta zo ta gani don suna can suna hira, inda Aliyu dai bai ji sallamar Fatima ba, kasancewar ɗakin nata akwai zurfi. A'a Fatima, ke ce? Idan kin shigo kika yi sallama kawai ki nufo ɗakina, ki daina tsayuwa ana miki hayaniya haka.
Kin san wasu ba su san Annabi ya faku ba, ganin kowa in kowa suke kafiri ne, su kaɗai ne musulmai. Hannunta ta kama suka yi ɗaki, sallama ta yi a cikin ɗaki da siririyar muryar ta Indo. Wayyo Allah, da siririyar muryar ta ta shigo ɗakin, ido Aliyu ya zuba mata har ta zauna, tuni ya shagala da kallonta. Ina yini? Firgita ya ce, lafiya goggo? Wai ga ɗinkunan ki nan, inji ummata, wai ki haƙuri bata samu ta ƙarisa da wuri ba ne, keken nata ne ya samu matsala. A'a, babu komai wallahi, na gode. Ta rinka ɗaga ɗinkunan tana yabawa. Aliyu ya kalle ta, babana kaga a tamfar wajen kan nan fa, ka ji yadda ta sake fitowa da ta samu ɗinki mai kyau. Gaskiya ta yi kyau. Ita ta yi ɗinkin kenan? A'a, ummanta ce, ita karatu take, yaushe karatu zai barta ta yi ɗinki? Ko Fatima kina taɓa ne? Murmushi ta yi wadda gaba ɗaya sai da ya tafi da Aliyu, domin shi tun da ya ɗora idanun shi akan kyakkyawar matashiyar nan ya kasa ɗaukewa. Wani ikon Allah, ta ɓangaren Fatima ma kyakkyawan saurayin na ya tafi da imaninta. Gwaggo, ina ɗan taɓawa kaɗan. Allah Fati, to ai ko kin yi dabara, yanzu sana'ar hannu ita take ci. Allah dai ya taimaka, amin. In ku cikon kuɗin ki kai mata. A'a, ki ce mata na gode. A'a gwaggo, ta ce kada na amso komai, wai waɗanda kika bayar ma sun isa. Haba Hajara, wai ita ma yaushe ne hakan ne, yaushe Hajar za ta daina haka ne? Wallahi ta jaddada mini kada na amshi komai, shikenan. Allah ya saka da alkhairi. Sif ta tashi ta buɗe wani turare, ta ɗau wani sif ɗinta ta buɗe, ta ɗauko turare mai kyau ta bata. To gashi Fatima, a fesa idan an yi kwalliyar sallah. Hannu bibbiyu ta sa ta karɓa. Goggo na gode, Allah saka da alkhairi. Amin Fatima, ki yi haƙuri da abin da aka yi miki, kin ji? Ba komai goggo, na gode. Aliyu kuwa har sai da ta tafi idonsa na kanta. Ajiyar zuciya ya, goggo wannan yarinyar ina take? Murmushi kawai ta yi, domin tuntuni ta lura da ɗan kallon nan nata da ɗan nan nata yake yi. Babana, ko dai na yi sirka ne kam? Lallai da na yi murna. Fatima yarinya ce mai hankali da nutsuwa, ga ta da alkunya, ga ilimi. A nan bayan layin mu take, ummanta ce ke ɗinki, ita take mana ɗinki. Babar ku ce ta gaya min wani zuwa da ne take gaya mata matsalar bani da mai yi mini ɗinki a unguwar. Ina yabawa Hafsat ta kai mini kamar yadda suke kai wa innarsu a ɓoye idan sun tafi makaranta. To sai uwarta ta hana su suka akan cewar wai matsalan Alhaji ne, in dai shi ya sani, in ya sani sai ma ya kawo matsala, sai ka ga ɗinkin baya in ba su kyau da fasali. To shine babar ku ta shiga makota ta tambayi gidan da ake ɗinki, sai aka nuna mata gidan su Fatima. Shine fa Alhaji ya bayar ana mana ɗinki. Daga nan na samu almajiri yake kira min Fatima na bata ta kai wa ummanta ta gyara min komai. Ka san dai gidan nan komai idan za ka yi sai dai ka yi shi a ɓoye. Ita ma Fatima sun san halin ba ta zuwa sai ta tabbatar baya gidan. Kai lamarin Alhaji sai shi, wai a ce wai kana musulmi babu mai shiga gidanka. Ni tunda nake a rayuwa ban taɓa ganin mutum irinsa ba. Kai ma dai zaka faɗa ɗan nan. Ai ni gani kawai nake yi wannan lamari na shi sai a hankali. Shi gani yake yi wai ɗan shi ya fi na kowa tarbiyya, babu ɗa mai tarbiyya sai na shi. Goggo bara na je wajen Mustapha. To sai ka dawo, kada dai ka je ka jima, ka san kada ya dawo baka nan yayi ta faɗa. To goggo ba zan kai yamma ba. Abin tausayi ko kuma abin tsautsayi, Fatima na fita Alhaji Hassan na sako hancin motarsa a layi. Aliyu na fita ya yi kicibis da shi, ya sha mamakin ganin shi yanzu da yanzu shi baya dawowa sai 6, sai gashi ƙarfe 3 ya dawo. Kayan hannun shi ya karɓa ya shige gida da su. Aliyu ina za ka ne? Dama zan je nan baya ne wajen Mustapha. Ya karɓi littattafan. To shi ne wasu littattafai na nake so na amso a wajen shi domin na samu na karanta, gobe muna da text a makaranta. To ka je ka dawo. Gyaran murya yayi domin kawai duk jama'ar gidan kowa ya san ya dawo. Nan da nan suka shiga hankalinsu suka nutsuwa. Abin hannun shi, kayan da ke hannun shi nan, Indo ta tashi ta amso ta yi mishi barka da zuwa, ta yi ɗaki da su. Wai Indo, me kike nufi da ni ne? Wai ma yau tukun girkin ki ne da zaki karɓi kaya a hannunsa? Ni fa na fara gajiya da wannan abin, haƙƙina ne fa da kike yin haka. Ke ya daka wa Abu tsawa, ba na son shashanci. Wai yaushe zaki girma ne? Me ne dan ta amshi kayan da ke hannuna? Ke me ya hana ki hanzartawa ki karɓa? Sun koyar da kai Indo ta yi cikin salon isa ta ce, ki yi haƙuri idan dai dan wannan abu da nake miki ne, gani kawai na yi da ni da ke duk ɗaya ne, ba wani ɗaya. Ni ba na son iya yi da shi shige. Ke dai ki bari ranar girkin ki sai ki karɓa. Ni ko na shiru, waɗanda ma ba su san inda yake muku ciwo ba kenan. Abin da nake so na tambaye ku, Na shigo layin nan na ga wata yarinya ta fita daga gidan nan, wato kuna so ku rinƙa rusa min tsarin gidana ko? Tukunna ma wajen wace shegiyar yarinyar nan ta zo? Ko ya nake gaya muku mene wajen Hafsat ta zo ko kuma? Da sauri ta fito, wajen wa ta zo cikin ku? Uwarta ta zuba wa ido, alama ta yi mata da ido wato ta faɗa. Baba, wajen goggo fa ta zo. A fusace ya dube ta, ke abu da gaske wajen ki ta zo? Shiru ta yi. Ba da ke nake magana ba ne, don iskanci kika yi mini shiru. Jikinta ya haurawa, durƙusawa ta kuma yi, Alhaji kai haƙuri, wajena ta zo, ɗinki ta kawo mini. Daka mata tsawa ya ce, ke ban tambaye ki wannan ba, wato ke baki da mutunci, ni da gidana in shimfiɗa doka da rashin mutunci ki karya mini, wato don mugun hali shine kike so ki lalata min yara ko kina shigo min da yara marasa tarbiyya cikin gidana ko? In ta rinka ba shi haƙuri tana hawaye kamar ƙara zuga shi take, cin mutunci yake mata, inda yake shiga ba nan yake fita ba. Gashi idan ya tashi cin mutuncin nan nata, iyayenta ma babu ruwan shi da su, wai ba ruwan shi da wasu yara, haka zai wulaƙanta ki a gaban yaranki. Sai da ya gaji dan kanshi sannan ya ƙyale ta. Inda kuwa ranta kamar takarda dan fari. Yaran nan ma suka yi ɗaki suna taɓaɓɓaka dariya, dama haka suke so, sam ba su ganin darajar iyayensu. Duk wacce uban ya yi faɗa da zagi da dariya suke mata, ko da kuwa mahaifiyarsu ce, bare kuma Abu da suka mai da ita kamar ba uwa ba, don ba wani girmamawa tsakaninsu. Bayan sati ɗaya da yammacin ranar La'asar, Fatima na zaune tana kitsewa kakarta Hajiya Yabi kai. Fatima: Na'am Hajiya. Wani kan baki kammala karatunki ba ne? Murmushi Fatima ta yi sace, na gama secondary mana, sai jiran fitowar jarabawa ne domin na ci gaba. Wace gaba kuma? So nake na yi karatun likita ai Hajiya. To wallahi ba dai a nan gidan ba, in dai ba so kike ki gantsame wa mutane ba, ai ta damun mu kin yi kwante. To bari baban naki ya zo na ji tsakanin shi da Haliman uban wa daure miki ki ci gaba da wani karatu. Shi yasa ma idan samari suka aiko kirin kike kin fita ko, to ba zai yiwu ba, aure zan miki. Kafin Fatima ta ce wani abu, yaro ya sallama ya shigo, wai ana sallama da Fatima. A fusace Fatima ta ce, ka je ka ce ba ta nan. Kai ka ce tana zuwa, yar nema. Shi kamin ka tashi ki tafi kona dungure ki a nan, tashi ki fita. Ni gaskiya Hajiya ki ƙyale ni, kin san Allah sai kin fita, mara kunyan banza, kin san ba ki son fita, me yasa kike yi wa samari kwatancen gidanku? Ni babu wadda na taɓa yi ma kwatancen gidanmu, ko ma dai me sai kin fita. Halima na ɗaki tana dariyan dirama tsakanin kaka da jikarta, ita ma jin Fatima take yi kawai domin ta san Hajiya ba za ta taɓa amincewa ta yi wani karatu ba. Ita kanta tana so Fatima ta yi karatu, amma yayanta Hafizu da Nura su ma suna so ƙanwarsu ta yi karatu kamar yadda su ma suka yi. Hijabinta ta ɗauka ta fita, tunda ya hango ta yake ta doka mata murmushi, sai da ta ƙariso dab da shi ta gane waye. Cikin girmamawa kawai ta gaishe shi, Malama Fatima, na san zaki mamakin gani na ko? Gyaɗa masa kai ta gyara tsayuwar shi, shi ma ya ce, a gaskiya Fatima, wata muhimmiyar magana ce ta kawo ni gare ki, ina fatan zaki amince da ni. Ina jin ka. A gaskiya Fatima, tunda na ɗora idanuna a kanki na rasa sukuni, don Allah Fatima, tun daga ranar na so na biyo ki, amma ban san yadda aka ban samu zuwa ba. Washe gari na koma makaranta muna jarabawa ne. Ma'ana dai Fatima, ina son ki, ina so ki amince da ni ki zama uwar ƴaƴana. Allah dai ya sa ba wanda ya riga ni. Murmushi ta ce, ayya Allah sarki, ai wani ya riga ka. Dafi ƙirjin shi ya ce, da gaske kike Fatima? Dan Allah ki ce min da wasa kike, wallahi ko ma waye na san na fi shi son ki. Dariya ne ya kama ta har sai da wushiryanta ta fito ta bayyana. Har da rantsuwan ka fa kake ya kafe shi? Eh wallahi. Ka kuma karawa kenan. Don girman Allah Fatima, bar zancen wasa, faɗa min gaskiya. Murmushi ta yi ta sun koyar da kanta ƙasa rufe da kunya da take ji. Ajiyar zuciya ta ce, da wasa nake maka. Ya wani doguwar ajiyar zuciya har na ji jini na ya sauka. Au dama jininka ya hau kenan sosai ma. To ya dai Fatima, kin amince kina son ɗalibi? Dan a gaskiya ni a halin yanzu ɗalibi ne, ba ni da komai sai fefa da biro. Ke kuma yanayinki ya nuna na matan manya ne ko kuma 'ya'yan manya. Au haka zaka ce? Eh mana. To ina mai maka albishir da cewa Fatima tana son ka. Kai gaskiya na ji daɗi Fatima, Allah ya tabbatar mana da alkhairi, amin. Sun ɗan jima suna hira sannan suka yi sallama ta wuce gida. A gefe guda kuwa Malam Sani mahaifin Fatima shine durƙushe gaban mahaifiyar shi Hajiya Yabi.
Bayan ya gaishe ta cikin girmamawa, ya zura hannun shi cikin aljihu ya ɗauko 500 ya miƙa mata. Hajiya, zan tafi kasuwa. Zauna, magana nake son yi da kai. Komawa ya zauna da bas. Wato Mamman, ka zama mijin namijin hoti hoko, sai abin da matanka ta ce maka. Hajiya, me ya faru kuma? Me ya ma bai faru ba? A ce yarinyar nan ta gama makaranta, maimakon ka fara shirye-shiryen aurar da ita, shine wai kake shirye-shiryen kai ta makaranta ci gaba da karatu. To ban amince ba. Hajiya, ki yi haƙuri don Allah, ta ƙara kaɗan tukunna kafin Allah ya fito mata da mijin ɗin. Ban yarda ba. Salon ma ta fara ƙi ko ta ƙi ta fito da mijin, jika ta kenan da nake da ita, ba ni da burin da ya wuce na ga aurenta, don haka ban amince ba. Kaji na gaya maka. Kawai ta fito da miji a yi mata aure. Idan shi mijin ɗin ya amince, sai ta ci gaba da karatu. Kana ji na? A sanye ce mata, na ji hajiya, yadda kika ce haka za a yi. Yau wato yanzu na ji batu, kyakkyawar yarinya irin wannan a bar ta wai ta ƙare wani gantali a titi, to ba zai yi ba. Tashi ka je, Allah ya maka albarka. Ya amsa da amin amin ya fita. Malam Sani Ilu shine ɗa ɗaya tilo a wajen mahaifan shi duka biyu. Ya yi karatun Arabiya mai zurfi cikin garin su wato Ƙarfi. Mahaifin shi manomi ne, yana da rufin asiri. Halima yar abokin baban shi sai aka aura mishi ita. Mahaifiyar shi san ba bata so ya aure Halima ba, kasancewar babu shiri tsakaninta da uwar Halima. A nan gidan mahaifin shi ya tare da Halima. A daidai gwargwado dai Halima tana yawa surukan nan nata biyayya, amma Hajiya Yabi ba ta gani, koyaushe idanunta na kansu. Halima ba ta da wani sukuni, haka zalika wani nata ma, ma'ana ‘yan uwanta in suka zo gidan ba wani abu, ba su samun nutsuwa. Hajiya Yabi za ta ce kwashe abinci kawai take ta ba ma ‘yan uwanta. Haka dai Malam Jamilu ya gani, ya shi ya sa yake danƙa wa ɗan shi jari. Da ya danƙa mishi jari mai yawa, ya ce to ya ɗauki matar shi su shiga garin Kano ya kama sana'a a can. Hakan kuwa aka yi, duk da Hajiya Yabi bata san hakan ba. Bayan da ya shiga garin Kano ne ya nemi hayar gida a unguwar Fage, ya kafa tebur, sai yana sai da takalma a kasuwar Kwari. Shekaransa 2 da dawowa Kano, Allah ya albarkace su da haihuwar ɗa namiji. Lokacin suna ya aka sanya wa jaririn nan suna Muhammadu Jamilu. Da ta haifi ɗa na biyu, bata ta jima bata haihu ba, sannan daga baya ta sake haihuwar Hafiz. Tunda ta haifi Hafiz kuma haihuwar ta sake tsayawa. Hajiya Yabi har ta fara ƙorafi akan yayi aure, don ta ga Halima ba mai yawan kwaikwaye ba ne. Nan da ya yi ta goce mata, domin shi kan ba shi da muradin ƙara aure. Suna zaune da matar shi lafiya. Ya san haihuwa ta Allah ce, idan ya so sai ya ƙara musu. Tun waɗanda ya ba su ma ba wai da ƙarfi ba ne. Haka ya kasance. Haka suka kasance. Bayan shekara ɗaya Allah ya wa mahaifin Sani rasuwa. Halima ta ji mutuwar Malam Sani ba kaɗan ba, domin shi kaɗai take samu, don shi ne ake rage mata masifar surukarta. Hajiya Yabi in tana gama ta gaba ta tattaro ta dawo gidan Sani da zama, inda ya gina gidan shi a unguwar Yola mai matuƙar kyau. Ƙaton ɗakin ɗanta ya ware mata, ya sa mata gado da ƙatuwar katifa mai kyau. Aka mamaye mata ɗakin komai fes fes. Halima tana iya ƙoƙarinta wajen ganin ta zauna da surukarta lafiya, amma koyaushe ba ta fita. Kullum cikin ƙorafi take. Ana cikin haka, cikin ikon Allah ta samu ciki. Murna a wajen su ba a magana. Hajiya Yabi ta yi ta murna, ta ƙwalla rai akan cikin nan, domin ita kanta Halima wani ji ake da ita. A haka cikin nan ya isa haihuwa. Safiyar Juma'a ta haifi katuwar jaririyar ta faratas kyakkyawa da ita. Habawa, duk jama'ar gida kowa ka gani cike yake da farin ciki. Kan ka ce mai wannan jama'ar unguwa sun shigo suna barka a gida. Da yake daga Halima har Hajiya, kai har mai gidan suna son jama'a. Gashi dama Halima tana ɗinki, don haka suke da jama'a. Tunda aka yi haihuwa jama'a kullum gidan zai yake cike da shi. Ana ya gobe suna ne yan ƙarfi suka dira abubuwan arziki kan kowa ya yaba da kyan jaririya. Sunan mahaifiyar Hajiya Yabi aka sa wa jaririyan, wato Fatima. Fatima ta samu alkhairi ita da mahaifiyarta. Haihuwar Fatima ne ta jawo wa Halima ɗan farin jini a wajen surukarta, yanzu ta rage matsa mata. A halin yanzu Jamilu ya gama bautar ƙasar shi, har ya fara aiki a kamfanin wayar sadarwa na MTN, yayin da Hafiz kuma yake cuku-cukun samun aiki. A satin nan ya yi interview a wata ma'aikatar man fetur na NNPC. Fatima kuma a wannan shekara ne ta kammala secondary school ɗinta a makarantar Day Science. Fatima yarinya ce mai matuƙar ƙoƙari kamar sauran 'ya'yan, don haka Daga yayunta har ita ɗin har iyayenta suka goya mata baya domin ta yi karatun likita. Wannan ne ya sa ba ta goyon baya. To gashi Hajiya Yabi kuma na neman tarwatsa musu burinsu. To wannan takaitacce kenan farko kuma daga littafin Dabara Ta, littafin da Maryam Salisu Sharifai ta rubuto muku shi ne ko ɗan Hamza na karanto muku shi. Dabara Ta, littafi na ɗaya. Don haka nake cewa mu je zuwa don jin yadda za ta kaya. Kuma kun ji wannan takaitaccen bayanin ahalin su Fatima kenan. Don haka nake cewa mu je zuwa. A gefe guda kuwa can ɗaya gidan, bayan shekara ɗaya Hassan ya yi sallama da gidan shi. Duk yaran suna tsakar gida yayin da Indo take kicin, ita kuwa Zainab tana ban ɗaki tana wanka. Tana jin sallamar mai gidan ta hanzari ta fito don kada Indo ta yi mata katsalandan ɗin da ta saba mata, duk da dai ranar girkinta ne. Da ita da Indo suna rige-rigen karɓan kayan hannun mai gidan. Wannan karon dai Indo ba ta yi sa'ar karɓa ba kamar yadda ta saba. Zainab ce ta karɓa, amshi kayan ta kai mishi ɗaki. Indo ta salube ta yi hanyar ɗakinta. Zainab ko fuskan nan nata a washe domin ta ji daɗin yadda ta ga fuskar Indo. "Ke Indo," ya kira ta da ƙarfi, "idan na kammala cin abinci ki zo, ina da magana da ke." "To mai gida," ta amsa da hanzarinta. Nan Zainabu ta haɗa masa komai na buƙatun shi, ta zuba mishi abinci ta tashi. Don shi wannan dokar shi ce, bai yadda mace dan shi a dokar shi bai yadda mace ta tsaida shi ta sa shi a gaba wai yana cin abinci ba, baya da ra'ayin haka. Da isarta ta ƙariso inda Indo take tana cin abinci. "Ke Indo, wallahi ki shiga hankalinki da ni. Wai ke wace irin bagidajiyar mace ce? Sau nawa zan gaya miki, sau nawa zan ja miki kunne akan harkan girki na? Ki daina zaƙewa a wurin mijina. Ina gaya miki ba za a daina ba. Ke har kin isa ma ki min katanga ne da uban ƴaƴana, har ma kuwa na yi yawa. In dai akan haƙƙina ne, ni dai bana shiga sabgar ki, don haka ni ma ki daina shiga sabgata. Yo to sau nawa ne nan ma dan baki shiga sabgata ba? Kada ki manta fa ina da ƴaƴa da za su ɗebe mini kewa. A hayye, wadda bai haifa ba za a gorantawa ba ni ba. Yo da kika haifa ɗin ma da shi da babu duk ba ɗaya ba. Wani abin tinƙaho ne kuma ma ɗa namiji abin da yana yin aure zai tare a gidan matar shi da danginta, bare kuma yayi boko, yana can uwa ba kwaɓa, yana ta lalata ƴaƴan jama'a. To ina gaya miki ki tanadi zanin goyon goya shege. A hayye, kin san kuwa haka ba za ta tabbata da ni ba, sai dai ta tabbata da ke har shi gidan nan ya haramta a gare ku. Kin san Alhaji Sarai ba zai yiwu a zauna mishi a raini shege a cikin gidan shi ba. Mu muna nan a nan za a kwaso mana gayyar tsiya. Mugun bakin da kike sai dai ya ƙare miki, tsinanniya wacce ba ta faɗan alkhairi. Alhaji da ya ji hayaniya da yake ɗakin shi da tazara zuwa inda suke, da sauri ya fito. "Wace shegiyar ce take min hayaniya a gida?" Kuka Indo ta sa ta ce, "Wallahi Alhaji ban san hawa ba, ban san sauka ba. Zainab ta zo ta rufe ni da zagi, har tana min gori, wai tana takama, wai ina takama na cika 'ya'ya da gida, duka 'ya'ya mata ba abin da za su yi. Zainabu, ki shiga hankalinki da ni. Sanin kanki ne bana haɗa soyayyar komai da na 'ya'yana, don haka ki kiyaye ni. Kar ki yadda ki kame raini cikin gidana." "Alhaji, ba haka ba ne." Ta zayyana mishi yadda aka yi. "Zan kira Hafsat, ita ce babba. Idan har na tambaye ta, na tabbata yara na ba su min ƙarya. Wallahi in ta tabbatar min da yadda aka yi na samu ɗaya daga cikin ku tana min ƙarya, lallai zan ci mutuncinta. Shigo marasa hankali, daga dawowa na ba za ku bar ni na huta ba. Ke Hafsatu, zo nan." Da sauri ta fito. "Ga mini me ya haɗa tsakanin iyayenki?" Hafsat ta lankwashe ƙafa ta zana ma mahaifinta yadda ta ji mahaifiyarta ta tsara, tun da dama tana jin su. Hakan ne ya tabbatar da cewa ke Zainabu ke ce baki da gaskiya. To wallahi idan baki shiga hankalinki ba, za ki bar mini gidana, don wallahi ba zan ji kunyar sakinki ba. Yanzu Alhaji, ta ya za ka yi shaidar Hafsat? Kai ma ka san bayan uwarta za ta bi. Banda tarbiyyar da ban tarbiyyantar da ita ba da ba haka ba. Yarana na san halayyar su, ba su ƙarya. Shikenan. Miƙewa ta ta shige ɗakin ta, zuciyarta a cunkushe da takaici. Ta ce, ya ce, "Ke Indo, ki biyo ni ɗakina, ina da magana da ke." Da hanzari ta bi shi. Kan kujera ya hau ya zauna yayin da ta durƙusa a gaban shi kamar mai neman gafara. "Dama ina so in sanar da ke ne, na yi wa Hafsat miji, na ba da ita yau ɗin nan, amma maganan ɗaurin aure sai mun gama kimtsa, domin Alhaji Nazifi ne Ya ce in bashi lokaci sai ya ɗan yi mata gini. Dan haka ki sanar mata idan ya dawo daga aikin hajji zai zo su fahimci juna. Kina ji na? Na ji Alhaji. Wani hanzari ba gudu ba, jiya ne ta kamin wani wadda take so. Yana son ta, nace mata ta sanar ya zo ya sai ya nemi izini a wajenka. Ke saurara, ki shiga taitayin ki fa, kada ki kame rashin mutunci a gida, kin san ni sarai, zan ci mutuncin ki. Allah ta shi ki bani wuri, ni zan yi magana kina kamin wata, kina so ki canza min hali ne ko kuma kuna so ku yanke kun gama yanke magana da yarki yanzu zaki zo kina kamin wani zancen banza, ki turo mini ita yanzu nan. In kai haƙuri Alhaji, hakan ma yasa na ce ta gaya masa ya zo gare ka. Za ki rufe min baki ki bani wuri ko sai na wulaƙanta ki? Shegiya shashasha mahaukaciya, ni za ki kawo munafurci, ki kirawo mini ita yanzu. Ka gafarce ni Alhaji. Ta miƙe ta yi cikin gida tare suka da Hafsatu, durƙusawa suka yi gefe ɗaya, wannan kuwa zuciyar shi na harbawa kamar za ta fito waje saboda tsoro. Hafsatu, yanzu don ubanki ne zaki munafurta har ki saurayi bayan kin san doka ta a gidan nan, da wayonki na aurar da yayonki? Wacce kika taɓa gani ta yi saurayi? Ina cewa kowace daga cikin su ne na kawo mata mijinta na ta aura. Kowace ba tana ɗakin ta ba tana zaune, amma dan baki da mutunci shine kike so ki wulaƙanta kanki ko har kina zance da wani, kuma shegiyar uwarki ta sani amma bata sanar mini ba. To bara ki jin ga miki, na gama magana na miki miji, sunan shi Alhaji Nazifi, matan shi ɗaya, shekarunsu 20 ba su haihu ba. Tana samun ciki yana lalacewa, yanzu ma kwata-kwata ta daina samun ciki. Don haka satin da ya wuce ya neme ni a kasuwa ce yana so ya aure, don Allah idan ina da budurwa yana so, idan ya ji labarin ina da 'ya'ya suna da tarbiyya, domin ya fi son ya samu 'yar mutunci wacce za ta zauna lafiya da shi. Nan muka gama magana da shi, don haka ba na son maganar wani zancen banza, wannan wan ƙawarki ko waye, da sanin kanki ba zan ɗauke ki in ba ma wani saurayi yaro ba. Shegun samarin yanzu da ba su san darajar aure ba, auren nan nasu da baya ƙarko. Ƙarƙarinta shekara ɗaya, in ba a yi sa'a ba ma ya sako maka 'yar da ciki. Tashi ku bani guri. Indo ne ke ta faman bashi haƙuri har ta miƙe. Hafsatu kuwa banda kuka ba abin da take yi. Ni dai a gaskiya na ba zan yadda a tauye min haƙƙina ba, wallahi ba zan auri tsoho ba. Su yayin su da suke can su suka nema, ai ya nema musu miji, kowace na ɗakinta, kowace haka suka ci gaba da rayuwa. Ni ba zai yiwu ba wallahi, yara ina yarinya ta in je in auri tsofai ko zai a aura min tsoho. Su ma su suka yadda aka aura musu tsoho, tuƙin tuwo ma ya ishe su gagayyar 'ya'ya. Ko yaya Hafiza da aka haɗa ta da muguwar kishiya, kullum a cikin takura mata take, ta yi magana mijin ya ce ba zai wulaƙanta 'ya'yan shi ba, kamar ita ba ta haihu ba ne ko ba ta haihuwa a gidan. Wacce take wani ce take wani jin daɗi a cikin su? Babu. Ƙoƙarin karɓan 'yancinka, miji ya kawo ƙaranka wajen baba, shi kuma babu bincike ci mutuncinka a gaban miji. Ni a gaskiya ba zai yiwu ba, ba zai yiwu in zauna a min wannan auren rashin 'yancin ba. Idan Allah sha sha sha, rufa mana baki, ana so a miki auren gata ki hau kina hauka. Shi wannan mai kuɗin gaske ne, ba gashi bai taɓa haihuwa ba. Idan Allah ya taimake mu kina haihuwa a gidan kin warke, ko na ce mun warke. Ki ji inna dan Allah da wani zance. To idan ban haihu ba fa? Insha Allahu ma ke ce uwar 'ya'yan shi. Ni dai Alhaji bai taɓa haɗin da na ji daɗin shi irin wannan ba. Ni dai wallahi inna ba zan auri tsoho ba. To ba ga Salaha nan ba, ita ma ta isa aure, ai ko aurar da ita ma a gare shi. Ni Hamisu nake so, dan haka shi zan aura. Ya yaro matashi ɗan gayu za a je a haɗa ni da wani tsoho sa'an ubana ko ma ya fi shi. Allah sarki. To wallahi ni babu ruwana, ke da Alhaji ke zaki jawo mu, zaki ja mini masifa, ba zai yiwu ba. Kin san halin shi sarai, ya fi so idan yayi niyyar abu ba wanda ya sai canza mishi. Dan haka ni daga yau idan kin tafi Islamiya kada ki kuma tsayuwa da Hamisu, tunda zai Salaha ta samu ta sanar mini na ja miki kunne amma baki ji ba, to wallahi babu ruwana, ba za ki ja min magana ba. Haka dai Hafsatu ta yi ta kuka tana kunkuni. To masu sauraro, kun ji fa ‘'ya'yan da ake kaiwa masu tarbiyya kenan. Ni dai ɗan Hamza babu abin da zan ce sai dai in ce mu je zuwa, wai mahaukaci ya hau kura. To a can gefe guda kuwa a ɗayan gidan ɗin, safiyar Juma'a Fatima na zaune a ɗakinta tana tilawar karatun Ƙur'ani. Mahaifiyarta ta leƙo ta ce, "Fatima, in kin kai aya ki zo, abban ku na neman ki." Cikin nutsuwa ta yi sallama ɗakin mahaifinta, "Abba, barka da asuba Fatima, an tashi lafiya?" "Lafiya lau Abba."
To madalla, abin da yasa na kirawo ki shine, kin ga a halin yanzu mun samu an lallaba Hajiya kin fara karatu, duk da cewar mu da ke duk muna so ki yi karatun likitancin, amma kuma cikin ikon Allah hakan bata samu ba. Dalilin tsaikon da aka samu kafin amincewar Hajiya har an gama da admission. To amma mun gode wa Allah tunda dai mun samu an ɗauke ki a School of Nurse. Don haka nake so ki faɗa wa wanda yake zuwa wajenki, ki ce mishi ina son ganin shi domin mu tattauna. Idan na ga ya dace kuma mun samu amincewar Hajiya, sai kawai a yi bikin ku, ki ci gaba da karatu a ɗakin ki, kin ji? Cikin ladabi ta ce, to Abba, insha Allahu zan gaya mishi. To yar Abba, maza a je a fara shirin tafiya makaranta. Allah ya miki albarka. Amin Abba. Sallama ta yi tirakar mai gidan nata. Gefe guda ta samu ta zauna, ta ce, Alhaji, barka da yamma. Aliyu ya ce kana kira na. Eh, dama akan maganar neman auren shi ne. Ni dai akwai yarinyar da na yi mishi sha'awa, yar abokin kasuwanci na ce, Alhaji Musa. Jiya nake wa mahaifinta magana domin na yarda da tarbiyyanta, to ashe mun makara, a riga an mata miji. Ban ji daɗi ba, sai yanzu ya zo min da maganar yana son wata yarinya a unguwar nan, har ma mahaifinta ya ce ya turo magabatan shi. To ya kika gani? Murmushi ta ce, Alhaji, ni kuma menene nawa a ciki? Ai Aliyu ɗanka ne, a gaban Allah ba ni da ta cewa akan duk abin da ka yanke akan shi. Murmushi yayi, wannan furucin nata ya mishi daɗi domin shi mutum ne mai son a girmama shi, sai kawai ya ji kanshi ya girma. To shikenan, zan yi bincike akan yarinyar da iyayenta, duk da abin da ya kamata za mu ji. Duk da bakin shi ya ce mini yarinyar ɗin tana da hankali kuma ta yi boko, amma dai ban so haka ba domin yawancin yaran da suka yi boko nan ba su fiye ta sanin darajar miji ba. Ganin shi suke yi kansu ɗaya da shi. Na ce nemi wata. A fuskar shi na ga cewa ya fi amincewa da yarinyar ɗin. To abin da ya sa ma ba zan damu ba shine zan bi ra'ayin shi a yi auren, amma idan ta zo da wasu munanan halayya to ni zan raba auren. Kin sani ƙwarai ni mai son nawa ne, ba zan yarda Aliyu ya auri matar da za ta juya shi ba. Kin ga ba zai yiwu ba. Tashi ki bani wuri. To fa an ɗauko ta da zafi. Kun ji inda labari yanzu ya fara rikicewa, sai dai in ce mu je zuwa don jin yadda za ta kasance dabara ta. A gefe guda kuwa, ka san Alhaji ban ka san Allah ban amince jikata ta auri wayannan irin tsiyan ba. Mutanen da ba su ƙaunar jama'a san ni ban yadda ta auri gidan tsiyan nan ba. Kalan ma ta auri mutanen nan aje a canza mata hali, a ce ba za mu je inda take ba. A unguwan nan waye bai san mugun halin su ba? To wallahi tun wuri ka sanar musu ba za mu ba su yar mu ba, ya je kawai ya nemi wata ba jikata ba. Mu irin jama'a ne masu haɗa iri da jama'a, ba wai irin su ba. To shikenan Hajiya, dama wai don kawai na ga halin su ba ɗaya ba ne da marikin shi, shi yasa na ce haka. Ba wani halin su ɗaya ne ba, yanzu shine a matsayin baban shi ba. Ka je ka sanar masa da saƙo na kawai, ban yarda ba. To Hajiya. Jikin shi a sanye shi ga ɗakin Halima. Ya kuka yi, babu nasara ko? Na rasa ta yadda zan bi in fahimtar da ita Hajiya ta gane. Dan Allah Hassan, dan Alhaji Hassan baya son hulɗa da jama'a, to ba lallai iyalan shi ma su ce hakan suke ba. Dole Aliyu zai ɗauki halayyar shi ne, ba zai yiwu ba. Amma Hajiya ta fafutuke ta shafa ma idon ta toka ta ce ba zai yiwu ba. Ni yanzu ban ma san ya zan yi ba. Anya ya ba yaron nan zan kira ba? Yana da hankali, babu batun a ce ba za a bashi mata ba. Ta yaya ne yaron za a duba? Wallahi yana da hankali da kirki, kowa yana yabon shi. Ka san kuwa a halin yanzu ba mu mai lallaɓa Hajiya sai mutumin da wa Hafiz kike nufi kenan? Ashe dai ka gane. Kawai ka mishi waya ya zo ya lallaɓa ta yadda dai ya lallaɓe ta har aka ya bari ta bari ya fara karatu. Hakan ne kuwa. Take ya kira shi a waya. Hafiz, Abba, kuna lafiya? Lafiya lau, ya aikin? Lafiya lau Abba. Ina Umma? Ga ta nan. Ina Hajiya kuma? Tana nan kalau. Mun yi waya da Fatima take sanar da ni waya iyayen su Aliyu sun zo ko? Eh, sun zo, sai dai mutumiyar taka ta ce ita ba za ta bashi ita ba. Nan da ya labarta masa yadda suka yi. Babu komai Abba, zan yi ƙoƙari ranar Juma'a zan zo lallaba ta. Allah dai ya sa mu dace. Ka san Hajiya akwai rikici, sai a hankali. Ka ci kaniyarka, uwan tawa ne kake ce mata akwai rikici? Tuba nake Abba, ayi haƙuri. Dariya suka yi duka. Shikenan, babu wani abu. Kai ma ai mun kusa mu fara jin kanku, tun da dai ta fara zancen ka ki fito da mata, idan da rabo za ta auro maka na ƙarfi. Dariya yayi da ƙarfi ya ce, haba Abba, ai bata ma isa ta fara ba, ɗan birni da auren yar ƙauye.
Ci gidanku, sanin kanka ne fa. Ta ce haka take so, hakan in ta ce hakan take so, to wallahi hakan za a yi. A'a, ba za ma ta ce ba, ai ni na hannun damanta ne, ɗan gaban goshi. To kai a hankali, kada ka koma ƙeya wallahi. Dariya suka yi gaba ɗaya. To sai ka zo. Hafiz kenan na Hajiya. Kana ganin Muhammad ko shekara bai yi da fara aiki ba, sai zancen aure kawai, sai da ya hankalinta ya kwanta. Amma kana ganin ɗan lelenta, ko zancen bai tashi ba, tun da ya nuna mata sai an kwana biyu zai san bata damu ba. Ranar ne kuma da Halisa suka zo suka mana ini, tana kawo mata kayayyaki, ta kira ne na gani, shine na ji tana cewa shi dai Muhammad ya samu yarinyan kirki, to Allah ya ba wa ɗan gaban goshinta ma irinta. Hajiya kenan. Allah dai ya ɗorar da mu akan ta mu fita kunyan yaron nan, amin. Washe gari Hassan yana zaune a gaban malamin shi, ya ce, Allah gafarta malam, wata magana na zo da shi. Matsala ne da ta dame ni akan yaron da nake riƙo, wato ɗan ƙanina da ya rasu. To to to, Aliyu kenan ko? Eh, shi kuwa malam. Wato na tsaya ne na kashe mishi kuɗi, iya kashe kuɗi, ya yi karatu tun daga sakandare har gashi a halin yanzu ya yi masters ɗin shi ya gama. Kasancewar malam, ni ɗin nan Allah bai sa na haifi ɗa namiji ba, ina son namiji amma duk ‘'ya'yana mata ne. Wannan dalili ne yasa na kashe ma yaron nan kuɗi ya yi karatu mai nisa. To sai gashi kuma a halin yanzu yana gama karatu ya samu babban aiki a kamfanin wutar lantarki na NEPA. Aka bashi babban matsayi, ga babban mota da aka bashi har da direba, ga kuma katon gida da suka bashi. Malam, dai taƙaice maka labari, yaron nan ya shiga da kafar dama. Haka ne malam. Ya jinjina ta ce, to yanzu ni dai malam a tunanina yaron nan zai nemi auren yata, wai ko don halaccin da na mishi. Har na ce ma Hafsat zan bayar, zai nuna ya ce yana so, amma sai na ga alama baya ra'ayinta. Har bugan cikin uwar yaron din na yi da alamun hakan din akan na ba da Hafsat, amma ina tunanina inda wani abu zai fito, inda shi ma zai fito, amma sai kawai suka nuna mini maganar wani daban Aliyu yake yi. Raina ya ɓaci, kasancewar ni bana ra'ayin na ba wa saurayi ‘yata, bare kuma wadda ya karatun boko. Aliyu ɗin ma don ina tunani na gida ne, saboda na san ba zai wulaƙanta min ‘yata ba. To kwatsam kawai sai gashi ya zo min da maganar wai yana son wata yarinya a nan bayan gidana. Shine malam nake so a taimaka mini da aiki akan shi, ya kasance a rayuwar shi duk abin da zai sai da yarda ta. Ya zama da dai ni nake juya shi yadda nake so, ya kasance kada ya yi min gardama akan duk abin da na umarce shi. Don malam na ga alamar idan na ƙyale yaron nan to ni zan tashi a tutar banza, wato na gama wahala da shi, su kuma wasu su ji daɗin wanda suka aura mishi. A jinjina kai malam ya ce, to shikenan, mu hana shi auren yarinyar mana, a tilasta shi a aure Hafsatu. Ni ma na yi tunanin hakan malam, to daga baya kuma da na yi tunani in aka yi hakan zai iya wulaƙanta ta sosai tunda baya son ta. Haka ne kuma tunda Alhaji Nazifi ya yi mini maganar ta, sai gashi na bashi ita. To ni dai na samu na kama Aliyu a hannuna shine kawai, tunda ma ba zai aure ta ba, kada ka damu. Malam ya jawo wani katon ƙarfe, allon ƙarfe, yayi rubutu a jiki, yayi rubutu mai yawa, ya miƙa mishi, ya ce, to ga wannan garin maganin nan da ka gani da kanka, ka je ka sa shi a bakinka da daddare. In ka sa shi a bakinka, ka bar shi ya kwana a bakinka, kar ya zubo sai ya kwana. Da asuba in ka tashi, ka kuskure bakinka sau uku. In ka kuskure bakinka, wannan ruwa da ka kuskure bakinka ka zuba a wani abu, sai ka wanke rubutun nan na jikin allon nan da shi. In ka wanke sai ka samu ka wanke, in ka wanke sai ka bashi ya sha. In ka bashi ya sha, to da yardan Allah zaka ga abin da zai biyo baya. Godiya nake malam. Ya ciro kuɗi mai yawa ya ajiye mishi, ya tashi ya tafi. Salamu alaikum. A'a, ka ce yau amarya nake. Mutanen Port ne wannan karo haka aka zo mana ba sanarwa. Amarya ta kenan. Da fata dai kin yi min girke-girke na, domin yunwa nake ji amarya. Wani girke-girke bayan ban san da zuwan ka ba? Dariya ya ce, aiko dole a nemo min abin da zan ci. Kin san dai halin mai gidan nan naki baya wasa da cikin shi. Aiko yanzu nan ma na san ba za a rasa tuwo ba. Yauwa Halima, kin yi tuwo kuwa? Kai dai baka jin daɗi. Ai duk daɗin nan ma ba zan tusa tuwo ba a cikin nan nawa, gara ma a barbatun tuwo. Na san halinka ai. Kai Inusa, zo nan da Allah, zo ka je ka yi mana aiki yanzu nan, ungo wannan kuɗin. Ta ciro kuɗi daga bakin hannun zaninta wanda Hajiya Hafsatu ta bata, ta ce, maza tashi ka je ka siyo mishi abinci mai kyau, a sa nama, a zuba mishi man shanu Ka biya ta wajen Ɗanladi mai gashin kaza, ka dubi katuwa mai kyau mai zafi ka siyo mishi. Maza kawo babur ka hanzarta. Hafiz murmushi kawai yayi yana kallon kakar shi, shi kanshi ya san tana matuƙar son shi, wadda kuwa ko mahaifin shi bata nuna masan da take mishi. Bayan an kawo farantin ne ta samu mai kyau ta juya mishi, ta tura mishi gaban shi. Kai Inusa, maza karɓo masa ruwa mai sanyi a wajen Halima. Ina Fatima ne kam? Bata daɗe da dawowa daga makaranta ba, tana can tana girkin dare. Gama cin abincin mu yi zancen auren Fatima, ya aka yi? Ta samu miji ne? Eh, ta kwaso mana ɗan gidan wanda ba su son jama'an nan, wannan makwabtan namu wa kenan? Wai Aliyu? Allah sarki, ai ni na san shi sosai, na san lokacin da yake zuwa wajenta, da tuntuni na san shi ne kuma ai da na sa an watsar, domin na ga alama ya shiga ranta, tunda dai har na ce ba za a yi ba, ta daina walwala a gidan nan gaba ɗaya, ko murmushi ma dariyanta ma yanzu ba na gani. To me yasa kika ce ba za a yi ba a matata? Yo ɗan nan me za a yi da wannan mugun iri wadda ba su so kowa ya raɓe su? Waye ma ya sani ko mayu ne a ce rayuwarka baka so kowa ya hulɗa da kai? Hajiya, ba iyayen zaki duba ba, shi yaron ya kamata ki duba nagartan shi. Ni fa a unguwan nan ban taɓa jin wanda ya furta cewa Aliyu na da wani mugun hali ba tun kafin ya ce yana son Fatima. Na san shi mutumin arziki ne, muna gaisuwa sosai da shi. Nan ya ta lallaɓa kakar shi, cikin ikon Allah ta sauko ta amince. Bayan gama ɓangaren umman shi ya nufa, Fatima ta hango tana ya hango ta tana tankaɗe, da gudu ta taho kamar ƙaramar yarinya, ta dafa shi ta ce, sannu da zuwa yaya, na yi fushi wallahi, tun yaushe ka zo ba za ka neme ni ba? To ni ma na yi fushin, tun yaushe na zo baki san baki zo kin min sannu da zuwa ba. La kai haƙuri, ni ban ma san ka zo ba, halaka na wajen Hajiya, ina can ban jiyo ka ba ma ai. Ko da yake Hajiya idan dai ta kai ta kira tana hira da kai, to kara ɗinta ma ba zai bari a ji ba. Au, haka ke ma kika ce? Haka ne mana yaya, ai Hajiya na ji da kai. Murmushi ya ce, to kin tsare ni da surutu, ina umma na? Tana ɗaki sallah take. Ya shiga tana shafa addu'a. A'a, mutanen Fatakwal tun ɗazun Musa ya gaya min shigowar ka, ban sanarwa Fatima ba ne kawai, domin na san kuna zantawa da Hajiya, kada ta je ta katse muku zance. Murmushi cikin girmamawa ya gaishe ta, ta amsa da farin ciki. Ya wajen aikin naka? Lafiya lau. To Allah ya muku albarka, Allah ya taimaka. Na san dai Hajiya ta cika maka tumbinka. Cikin shi ya shafa ya dariya, ai kuwa kaji na ci na ƙoshi, amma har na fito mita take wai sai kiran yunwa, wai ba na sakewa na ci na ƙoshi. Tunda na koma Fatakwal duk na bi na rame sam dai ta matsa min na ci abinci. Dariya umma ta yi, Hajiya kenan, ita kullum babanku na korafin bata cin abinci ta ƙoshi, ita kuma tana korafin wai baka ci ka ƙoshi. Ko da yake zancen ta kenan, wai Allah sarki Hafiz, ko ya yake yanzu, ko ya samu abinci mai kyau, ko ya ci ya ƙoshi, kullum zancen ta. Fatima ta yi ta zolayar ta, wai Hajiya to ki bi shi can mana, ba sai ki je ki riƙa masa girki ba, ki zauna kin bikin ishe mu da zancen banza. Ki sha kurumin ki, ai idan ya aure can zan tafi ya fi mini. Dariya ta yi kawai, shi ma ya dariya, ya sa hannu aljihun shi ya ciro farare yan dubu yan dubu dubu guda 10 ya miƙa mata. Umma ga wannan, ban yi muku tsaraba ba. A'a, to madalla, Allah ya albarka, Allah ya albarka. Sababbin kuɗi ya mu yana muku wahala, baya muku wahala kukan. Dariya kawai ya Hajiya. Hajiya ma ta ce da na bata ita ma haka ta ce, wa'annan dai ba su daɗe da fitowa ba, domin daga ganin su nan daga inji suke, domin hadda ɗumin su ma. Kai Hajiya kenan, kina nan dai kina son sababbin kuɗi. Fatima ya kwala mata kira, da sauri ta shigo. To kanwata, na ga kin baɗe ne da wani irin yanayi, Hajiyan ne koya? Ta sun koyar da kai, sha kurumin ki, na lallaɓa ta kuma ta yadda komai ya daidaita. Nan fa fuskanta ya washe da murmushi, haka ummanta, alhamdulillah, ai dama cewa na yawa babanku kai ne kaɗai za ka yi maganin abin. Murmushi kawai ya mun fafata da ita, amma dai na mata alkawarin da nawa za a haɗa nan fa, sannan ta haƙura. Da sauri Fatima ta kalli yaya, wace ce amarya? Dariya ya ce, kanwar abokina ce, a Kaduna suke, sunanta Imam, amma dai sunanta na gaskiya ya Hanasu. Tana nan tana karatu a Kano BUK, tana karatun medicine ne, tana 400 level. Washe baki ta yi, kai yaya, na yi murna, yaushe za ka kai ni wurinta? Ki shirya gobe ma sai mu je, ki list ɗin abubuwan da kike buƙata sai mu biya can mu siya. To yaya. Daga nan ya bar ɓangaren kayan abinci ne, abubuwa da ya kama akwai duk abin da ya kamata. Jiya ya Muhammad ya kama mana kaya na abinci da komai fal. To shikenan, ki list ɗin kayan amfanin ki ke da umma, mutumiya ta dai ta gaya min nata, sai gobe mu je Jiffatu mu saya. Ta wannan kenan, muna nan a littafin Dabara Ta, inda kuma yanzu da yardan Allah za mu shiga babi na ƙarshe kenan.
To yaya na, godiya muke. Ya karatu dai? Da fatan ana dagewa sosai ma da kyau. My sister, na san ki akwai kwanya. Ya dai ai ko na gada in ma kwanyan ne. Murmushe, amma ai ni ban kai ki ba, kuma ni ban kai ya Muhammad ba. Ai dukan ku ba na wasa ba ne. Ita dai Umma tana gefe murmushi kawai take yi, tana yi wa Ubangiji godiya da tasbihi da ya azurta ta da yara masu imani da ƙaunar junansu ga biyayya da hankali. To Umma, bari in fita, zan leƙa gidan yaya mu gaisa, na san da yanzu ya tashi daga aiki. To ka gaishe su, ka taho mana da Ummita ta yi mana hutun ƙarshen mako tun da dai an yi hutun Islamiyya. Ka gaida maman nata, za ta je. Ai da kayan su da kayan kuɗin su ta tafi musu da shi, ga kayan su ma ka kai musu. Da fatan dai babu daddawa a ciki. A'a, babu daddawa a wannan kayan. To shikenan. An fito da komai, an fito maka da motar ne? Tun ɗazu na ce Yunusa ya wanke mini ita, na san yanzu ya gama. To sai ka dawo, sai dare mu haɗu da baba, na san yana hanya. Yana fita Fatima ɗakinta ta nufa, wayarta ta ɗauka ta buga. Yana ɗauka, dama jiran kiranta yake yi. Hello baby, ya aka yi? Da fata mun dace. Dariya ta yi, au ba ma tambayar ya nake za ka yi ba. Sorry baby, na gaya miki tunda abin nan ya faru ba ni da sukuni, buri na komai ya daidaitu. To ya aka, yayan namu ya zo ne? Ya zo, alhamdulillah, Allah dai ya ɗora mu akan Hajiya. Ai ma Allah ya ɗora mu, komai ya daidaita. Kai mun gode wa Allah. To bara na yi wanka, kin ga tunda na dawo daga aiki a kwance nake yanzu ma. Goggo ta fita daga ɗakin tana min nasihan haka. Allah sarki goggo. To hanzarta don Allah ka sanar mata komai ya daidaita yanzu kuwa. Yayan na gida ne? Ya fita gidan ya Muhammad. To shikenan, idan na zo za mu haɗu na masa godiya domin ya gama min komai. Kai sai ka ce auren aka sha ba, ai kamar yau ne. Nan dai suka yi ta zancen su na soyayya, zuciyoyin nan nasu fal da farin ciki kamar farar auduga. Bayan ya yi wanka ya kintsa a cikin gida ya shiga, kasancewar ɗakin shi a soro yake. Ya shige banɗaki, yana shiga hango goggona alwalan sallar magariba a bakin famfo. Kallo ɗaya ya mata, shi ma haka, ita ma kallo ɗaya ta gane yana cikin farin ciki ba kamar yadda ta bar shi ɗazu ba. Goggo, alwala kike ne? Eh, alwala nake, wani abun da na yi baccin la'asar shine kawai na makara har ma aka kira sallah. Gidan nan namu ne wai idan gida ana wani abu kamar ba gidan musulmai ba, ana jin kiran sallah amma ba za a tashi mutum yayi ba. Inna Indo da ke cin abinci a gefe ta taɓe tare da cewar, to wa kika ajiye bawa? Kowa yake zaman ki a gidan nan, ko wanda kika gaya wa cewar wace uwar ne zai sa wani ya tashe ki? Kin ga ki gane min mata da shegin neman jaraba ba. Aliyu na jin hakan sai ya faɗa ɗakin mahaifiyar shi. Shi har ga Allah baya son irin zaman da iyayen nan nashi suke, amma yayi iyayen shi abin ya gagara. Sai kaman zai sauƙi sai ya sake ɓaci, wai dan ma mai gidan na da zafi ne, da bai san abin da za su riƙa yi ba. Kowaccen suna da rashin haƙuri, shekara da shekaru sun kasa rungumar junansu. Ya san dai ummansa tana jin zafin yadda Alhaji ke yabon Indo. To ita Indon kuma abin da Alhaji yake yi shine daidai a wurinta, baya laifi, saɓanin goggo da idan yayi ba daidai ba wai ta a dole sai ta nuna mishi yayi ba daidai ba, domin haka suke yawan haurawa da ita. Ita kuma a kullum tana yawan tana cewa fi ƙaunar Indo domin ita ce uwar 'ya'yan shi. Shi dai a halin yanzu nasihar ma ya daina yi musu, iyakacin shi da su addu'a. Yana iya ƙoƙari ne ya na kira sunanki ina magana ta kini babbiyar munafurci kawai, uwar munafurci. Ko so kike na kula ki Alhaji ya zo ki shirya min wani munafurci. Ai munafurci ma iyawa ne, wani in ya iya ya mana. A'a, ni kan dai ban iya ba, kuma bana fata na iya munafurci. Haka dai ke dai da kika iya ke ta yi, wata ran kurtun munafurcin nan ne to zai fashe miki. Bata sake sauraron Indo ba, ta faɗa ɗakin ta ta yi sallah. Bayan ta idar ne suka shafa tare. Goggo, wai dan Allah yaushe zaki daina biya mata kuna haka ne? Haba goggo. Shiru tai. Kai fa har yanzu baka san kini bibin matan na a gidan nan ba ne, shi yasa kake wannan magana. Amma da ka sani za ba ko ma dai menene. Goggo, dan Allah ki haƙuri mana. Idan rayuwar gaba ɗaya kika yi nazari nawa take. Nan ya bata labarin yadda suka yi da Fatima. Ta yi matuƙar farin ciki, Allah ya tabbatar da wannan abin, ni ma na samu jikokina a daina goranta mini masu ɗebe min kewa. Dariya kawai ya ne zan fita. Kina buƙatar wani abu ne? A'a, ka taho min da lemo kawai nake so. To sai na dawo, zan je wajen Fatima ne. Idan na dawo na san kun kulle gida, zan ajiye miki a firish, zan shigo miki da shi da safe. To ka gaishe min da ita. Ungo Tangaran ɗin nan da aka kawo mini, kek ne mai kyau, ka kai mata. Ka tabbatar fa ka bata, kada ka bar mata shi a mota. Insha Allahu kuwa zan yi haka. A da lafiya, Allah ya sa. Au, na manta da atamfofin nan, ka miƙa wa Indo. Na ɗebi nawa. Goggo da kanki ya kamata ki bata, ka kai mata, ka san mugun halinta, yanzu sai ta shirya min wani munafurci. Ne kuwa bata san bana bakin ciki akan halin nan nata ba, bana bakin ciki kuma wani ya ci arziki na. Tunda dai dama Alhaji cewa yake yi wai baka bata komai. Sallama ya ɗakin Indo Hafsatu, tun Hafsatu ya gani na mata kitso. In na kitso kike ne da daddaren nan? Eh, abinda ta ce mishi kenan. Hafsatu, dama ina neman ki, jiya na dawo daga aiki, da waye na ganki gefen shagon askin nan ne? Wa ni ka gani? Kada ka raina mini hankali mana, ko kuma in ce kada ki raina min hankali ba, ni makaho ne? Ke na gani da wannan buzun. La, zobe na siya fa, shine nake gwadawa. Au, duk zancen zobe ne kuka daɗe a tsaye. Wato idan kin tafi islamiyya shine kike zuwa ki tsaya da samari ko? Tsaya mana, kada ka kulla mata sharri ka haɗa ta da mahaifinta. Inna ta san ba ta son a haɗa ta da shi. Meye ma nata na tsayawa da wani bayan ta sani sare ba an ba da ita? To shikenan, da aka ce an ba da ni, ai har yau ban ga mijin ba. Au, to don ubanki baki gan shi ba shine zaki samu damar tsayuwa da wani bayan kin san Alhaji ba zai so haka ba. Idan ya ji kin sani ko, wallahi ni ba ruwana. Kai haƙuri ya, kada ka sanar mishi na ji, amma kada ki sake tsayuwa da wani. Kin sani sarai ko ba a ba da ke ba, Alhaji ba zai ji daɗin wannan labarin ba ko? Shikenan yaya, wannan ba Atika ne yar islamiyar mu, ƙarya take kawai dai yana haya ne a shagon gidansu, ko don kin ga su ma 'yan gidansu farare ne, babu abin da ya haɗa su. Wallahi yaya wansu ne fa. To shikenan, tunda dai kin kafe, in na ga wannan atamfofin da shaddan na gane na saya muku. To madalla Hafsatu, karɓa ki ajiye. Fita ya tashi yayi. Wato Hafsatu ba za ki rabu da Hamisun nan ba ko? To wallahi idan har zancen ne kuma kunnen Alhaji, kin san daga ni har ke kashin mu ya bushe ko? Inna, dan Allah na fa gaya miki, ni fa Hamisu nake so. A'a, to shikenan, ki tayi, ya rage naki. A gefe guda kuwa, ranar Juma'a, kasancewan Alhaji Hassan baya fita kasuwa, a cikin gida ya shigo. Ke Indo, da sauri ta fito, maza ki cewa Hafsatu ta shirya ta yi bako, maza ta hanzarta yana tsoro ɗakin tsoro. To ke Hafsatu, ki tashi ki kimtsa maza. Nawa ne irin na kimtsa ne? Tsohon nan ne zan yi makwalliya? Wajibinta ne haka, dole ta yi shafa. An yi miki hakan ɗin kuwa, kin je zaki ga ke ma mutane shirme, banda hauka me zaki in banda wani abu, me zaki da wani buzu kuma? Sallama ta yi a ɗakin ɗin, muryar ta mai kama da an yi ɓarin kwanuka, wadda in ta ji ta ta tsaya mata, ta zuba wa mutumin nan ido wadda ya wani irin shirin akan kujera jibgege da shi. Malama Hafsatu, shigo mana. Jikinta a sanye ta samu waje ta zauna a ɗan ɗosane kamar za ka ce mata ke ta ruga da gudu. Ina yini? Lafiya lau Malama Hafsa. Shiru ya ɗan biyo baya. Hafsat, ina fata Alhaji ya miki bayani na. Tuntuni nake so na zo ya bani damar na ganki. Kin san dai Alhaji ya fi so ya yi bincike sosai, sannan yau ne ya bani damar zuwa domin mu gana. A gaskiya Hafsat, tarbiyyan ku ita ta sa na nemi mahaifinku da ya bani yar shi na aura. Tuntuni nake so na yi aure, ina tunanin kada in je in ɗauko wacce ban san tarbiyyar ta ba. To shine Alhaji Mamman mijin yayarki Hafiz ya bani shawara na roƙi Alhaji idan yana da budurwa ya bani. Cikin sa'a sai gashi ya haɗa ni da ke, wacce ganin nan da nan kuwa ganin da na yi miki ne mai kyau, gaba ɗaya ƙaunar ki ta mamaye min zuciya. A hanzarce ta dube shi, ya bata mamaki tsoho da shi yake furta irin waɗannan maganganu haka. Na haka kada ki ji komai, za ki samu jin daɗi a tare da ni. A kaikaice ta zuba mishi fararen idanun nan nata, kallon da ta yi mishi ne gaba ɗaya sai gashi ya fara rikicewa, domin ya ga gaba ɗaya ta juya masa ne, ta yi kama da irin Larabawan Lebanon ɗin nan. To fa masu sauraro, ni dai ba zan iya cewa komai ba a daga wannan ɓangaren kam, sai dai in ce alhamdulillah. Na gode wa Allah da ya bani dama na kawo wannan gaba. Na haka nake cewa ai mini uzuri, zan dasa aya a nan, sai dai mu haɗu a littafi na biyu wadda tare suke da na ɗayan. Dabara ta. Kun ji inda Alhaji ya rikice daga ganin farko. To wai ma shin yaya rayuwan zai kasance ne? Za a yi auren ko ba za a yi ba?
Ya soyayyar Fatima da Aliyu ya amince? To amma kar ku manta ba, Alhaji Hassan ya je gun malamin shi akan ya mallaki Aliyu. To me kuke tunanin zai bi baya, me zai faru? Sai Allah. To shikenan, da waɗannan da kuma cewar shin Hafsat za ta haƙura ta auri wannan tsohon ko kuma Hamisu? Da haka nake cewa mu haɗu a littafin Dabara Ta, littafi na biyu, tare suke don jin yadda za ta kasance. Ku kasance da ɗan Hamza. A huta lafiya.